A halin yanzu dai muƙabala ta fara kaurewa tsakanin malaman Ahlus Sunna da ɗaliban Abdul Jabbar. To kasancewar muƙabalar gaba da gaba, fuska da fuska, ido da ido bata samu ba, wato tsakanin Abdul Jabbar da sauran malamai waɗanda suke zargin sa da yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an koma yin muƙabalar nesa, wato ta hanyar kiran waya.
Ni dai na gane kaso mai san.
Babban malamin Ahlus Sunna, wato Sheikh Bello Yabo Sokoto, yana ɗaya daga cikin masu ƙalubalantar Abdul Jabbar akan zargin da ake mai na yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za ku gani yanzu.
Don haka har gobe mu muna da ra'ayin cewa a zauna da Abdul Jabbar.
To yanzu dai wani ɗalibin Abdul Jabbar da Sheikh Bello Yabo Sokoto sun yi wata zazzafar muƙabala amma ta nesa, wato ta hanyar amsa waya, kamar yadda za ku saurara yanzu.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Akar masallawa, afwan, ina magana sai waya ta kace. Maganar da nake malam game da matsala ta tattaunawa. Ba ka ganin kamar shi Malam Abdul Jabbar lokutan baya ya yi neman wasu malamai na su zo a tattauna, amma kuma su ma sun gudu?
A ban san da haka nan ba.
To kama ina labarin gaskiya ya nemi wasu malamai, kuma yanzu akar makalla wannan marhalar da ake bisa gare ta. Yanzu irin Dr. Sani, bayan yana cikin mutanen da suka yi borin cewa Sheikh Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga janibin shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Sai ga shi bayan an saka lokacin muƙabala kuma Dr. Sani ya ce shi gaskiya bai da imkaniya ta ya zauna da Malam Abdul Jabbar, yaran nan matasa sun fi sanin Malam Abdul Jabbar, saboda hasali shi bai ma saurari Malam Abdul Jabbar, bai iya saurari ne awa 3. To akan Allah ba ganin kamar gudun muƙabalan na yake yanzu kuma irin Sheikh Aminu Daurawa.
Muƙabala na ba na farko.
To akan makalla irin Sheikh Aminu Daurawa.
Ga bakin Dr. Sani ka ji ta koko labari ya kawo ma?
Akan makalla na saurari bidiyo ne Dr. Sani na saurari bidiyo yana wannan magana. Akwai bidiyo ma Inda Asadus Sunnah ka cewa ya yi waya da Dr.
yana wannan magana.
Sani ya tabbata mai za a yi zama. Sai Dr. Sani ya ce a ni kan ban da damar da zauna da shi saboda ban da lokacin bibiya sai ban san shi ba da sauransu. Sannan irin Sheikh Aminu Daurawa akan makallahu. Daurawa shekarun baya ni kaina ina sauraron karatu ne na Adabul Mufrad wanda ya kai masallacin Fage a garin Kano. Ya yi ta cewa shi kaɗai ya ishi Malam Abdul Jabbar a bashi da shi zai yi magani ne. Kuma ana kawo wa wanga matakin da muke kansu sai muka je Daura yana faɗa a'a baya da buƙata a zauna da Abdul Jabbar, ai mahaukaci na da irin sauran kalaman dai da duk mai hankali in ya sauraren su ya san gaskiya magana ta tsakani da Allah dai na hankali na. To akan makallawo ni sai in ga ai yanzu in ma an ce Malam Abdul Jabbar wasu sun neme shi bai karɓa ba, ya nemi wasu ba su karɓa ba. To yanzu ai an kai lokacin da ya kamata a yi zaman kure tunda gwamnati ta sa hannunta cikin lamarin nan. Yanzu ina ganin da ɓangaren Tijjaniya, Izala da Kadiriya da ɓangaren Malam Abdul Jabbar babu wanda adda haƙƙin ya zulle ya ce shi bai zama. To ina ganin akan makalla yanzu kamar an kai ƙarshe. Mu abin da muka so dai malam ya zama kamar yadda kace a yi adalci. Malaman nan da suka ce ya yi ɓatanci su fito a tattauna tun da matsalar nan matsala ta ilimi. Ina ganin akan maka lawo matsayina na ɗalibinka ko kai tsaye mutum ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zagi na kai tsaye sai an kira shi an yanke mai hanzari. Balle abin da aka ganin wani nasi na yawa wata fassara da aka ganin ba daidai ba. Ina ganin haka ne akan maka lawo.
Eh, haka yake.
To akan maka lawo tun da wanda ya iya zagin manzon Allah zagi na kai tsaye shari'a ta ba da haƙƙin na a kira shi a saurare shi, ina da wanda aka ganin fassara ce yawa wani abu ko ya fahimta ba daidai ba. A ina ganin babin aula wannan shi ya fi cancanta a zauna da shi. To kaga kenan maganar Daurawa cewa ba a zama da shi mahaukaci na kaga mallan wannan magana kamar magana ta ba ta ilimi ba.
Ta ilimi ce, ka saurare shi shi ma ko?
Na saurari Daurawa akan makallahu duk abin da aka faɗi Ta akan makallahu.
daluluwa ne. Kaga kamar yadda nika ce maka. Fahimta ce, kuma kowa da irin fahimtar da Allah ka same shi.
Haka ne.
Kakka ɗauka kai na lura ɗan maganar da mun kai na lura da kuskuren ka.
Ta akan makalla.
Kuskuren ka kai ɗauka haka fahimtar kai haka dole kowa zai fahimta.
A akan makalla ba haka ne ka ɗauka ba gaskiya.
To ba haka ba.
Tunda ina kaga
ai dibo fahimta ce. Kwanaki na yi bayani nace fahimta gaskiya ce, shari'a ta san da fahimta.
Na saurari wannan, na saurari Na saurara wannan.
Madalla.
Yanzu muna zuwa da ni da kai gaban mallami mu karanci abu guda.
Kowa da irin fahimtar da zai mai.
Amma kowa da fahimtar da Allah ka sa mai ga abin nan da mun ka karanta.
To ina ganin haka ne aka
Ya ka jiya, mallami guda, littafi guda, kila hadisi guda ne ko aya guda ce ta Qur'ani ko wani nassi ne. Ga mallami guda mu karanta, amma fahimtar da Allah ka sa min game da nassin nan daban, wanda kai ko zai sama daban.
Wannan haka yake aka maka Allah. Kowa ya san da haka.
La'akari da haka.
Wannan shi ya sama har cikin sahabbai ake samun saɓani wurin fassara ayoyi da fahimtar maganganun shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Shi Daurawa shekarun baya ya yi cewa shi ɗaya isha Abdul Jabbar.
Da kyau malam.
Ai kila in ka bincika lokacin nan Abdul Jabbar bai kai inda ya kai ba yanzu ba.
Haka ne, yana yi wakila matsalolin da ya tattaunawa.
Bai faɗi abubuwan da ya faɗi ba yanzu. Tsaya mana.
Ina sauran ka.
Lokacin da Amin Daura ya yi wannan magana, za mu ɗauka Abdul Jabbar bai faɗi maganganu masu muni da ya faɗi yanzu ba.
Haka ne.
To sannan Aminu Daura ka gani yana iya yi mai raddi ko ya ishe shi zai bashi abin. Amma da ya kai inda ya kai, sai Aminu Daura ga fahimta da ya fahimci waɗanda maganganu ba maganganun mai hankali ba ne. Mai hankali bai faɗin waɗanda maganganu. Kaga sai yanke mai hukuncin mahaukaci, sai ya ce don haka zama da shi baya da wani amfani, baya da hankali.
Haka ne akan maka Allah.
Akwai illa ciki?
Babu illa tun da ka ce ra'ayi, tun da ka ce ra'ayi fahimta. Eh, na sani, na sani, na sani.
Madalla. Amma wallahi ni ban ga lahin Abin Daura. Fahimta ce.
To haka ne aka maka Allah. Yanzu malam tunda
Yanzu biyo cikin malaman sunna. Akwai malaman da na ce ba wai Abdul Jabbar ba. Daidai da zaunawa sai da Abdul Jabbar to hukuncin ku guda kai ma ka san kahiri.
To akan maka Allah tambaya ta gare su da Allah.
Da haka nan.
Na san masu haɗin ire-iren wannan magana, amma malam ka san wannan magana ta banza ba ta da asali cikin shari'a.
Subhanallah, ka biya illarka.
Akan maka Allah ba ni dama in yi magana. Sai kai min gyara matsayina na ɗalibinka.
Fahimta ta su abin da sun ka fahimta kenan.
Yanzu akan maka Allah duk fahimta tana kasancewa daidai shi ya tambaya ta.
A bai yiwa ta
Yawwa, akan maka Allah yanzu da Yahudu da Nasara da mushrikai dukkaninsu Allah bai buɗe ƙofar tattaunawa da su ba.
Eh.
Ya buɗe.
Ya buɗe, eh.
Yanzu akan maka Allah akwai magana mafi muni kamar a ce Allah na da ɗa.
Eh, babu wata sahi ta muni.
To amma me yasa Allah ya umarci annabi da ya ce mushrikan Makka su zo a tattauna?
Ha. Ka wata fahimta take nan, to ko ba su fahimci haka nan ba.
To kaga mallam ina ganin da fahimta ta da haka ita addini daidai cewa a tattauna.
Yanzu da sun ka hito da wanga fahimta mun yadda da ita.
Ba mu yadda da ita ba.
Ba mu yadda da ita ba, amma kun ba za mu zarge su mutum da fahimta su ce sai mun zauna da su mun nuna musu illa wannan fahimtar.
Na yadda da kai, na yadda da kai akan wannan.
To kayan mu zauna da su, to bai kamata mu za abin zargi ba garin, sai mu yi musu uzuri matsayin su na ƴan uwan mu cewa fahimtar su ce. Allah ya gafarta musu waɗannan ƴan uwa namu sun fahimta ba daidai ba.
To akan maka Allah haka ne so, akan maka Allah haka ne so adalcin da na so kenan a wa Malam Abdul Jabbar a bari sai an zauna da shi ai mai yanka
To abin da kai ba ka yi kenan. Ai an yi mai. Ai an yi mai. Yanzu cewa an kai ba a zauna da shi.
Yawwa, za a zauna da shi, amma na ga mafi yawan suna gudun zaman, ban san dalilin haka ba.
A wannan cewa suna gudun zama ra'ayinka ne.
Haka ne gaskiya, ra'ayina ne.
Ra'ayinka ne.
Abin da na fahimto
da gari yake kuma baka yi adalci ba.
To a karamar Allah fata na dai kasance mai adalci.
Baka yi adalci ba. In ka zo Kano, wani gari kake zanne yanzu?
Yanzu ina zaune cikin garin ku nake mallan, dan Sokoto nake, amma ina zama Kano.
To yanzu da za ka zo Kano, ka ga yadda mutane sun ka damu lokacin da an ka ce an ɗage zaman nan. An damu ƙwarai.
Na sani.
Har an ɗan kuma ga addu'o'i da miyagun maganganu ga waɗanda adda hannu ga ɗage zaman nan.
Haka ne.
To yanzu duk wanda adda ra'ayin kada a zauna kuma ana cewa kada a zauna ya nuna damuwa.
A'a.
To kaga shi baka yi adalci ba.
A to ai ba a karamar Allah waɗanda shugabannin yanzu misali irin kamar Dr.
In ka ce wai ana gudun
Sani, kaga magana ta gaskiya murja'i ne babba cikin harka ta Ahlus Sunna. Irin Dr. Ahmad Bamba Biyuki, kaga marja'i na babba cikin harka ta Ahlus Sunna. Irin Aminu Daurawa, irin Dr. Ahmad Gumi. Ina magana ire-iren waɗannan kaga sun isa a kafa hujja da su a tafiya ta matafiya ta Ahlus Sunna ta Izala.
Gaskiya ne.
To kaga dole na ni in yanke hukunci da su, ban kula da ɗaiɗaiku gama garin mutane na gari.
A to su ma ai baka yi musu adalci ba.
A ni nan mallan dama ina magana fa kan waɗanda sun ka kula magana su a yi hujja da ita, ba ina magana game da gama gari ba.
Ai shi ko magana addini ba sai wanda an ka kula a yi hujja da magana ta ba, don in haka ne to da yawan mutane ba su su buɗe baki kenan ga addini su yi magana ba.
To akan magana sai magana ta biyu na so in tambayar Allah. Fatan Allah ya bani dama.
To bismillah.
Na saurari karatu na shekaran jiya na kamala.
Na ji kana magana game da matsala ta jingina ma shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amala qaumi Lut. Wanda wannan abu gaskiya duk mai imani in ya ji wannan magana abin sai ya ji kamar jiki ne zuciya ta fashe. Kuma musamman a karamar Allah, Allah na gani ina cikin masu bibiyar karatunka tun tuni shekaru masu yawa. Na san mutum kake mai zafi matuƙa in an ka ɗebe shirka. To na san duniya babu wani lehi da wannan ya tsana kamar harka ta liwaɗi. Saboda na taɓa sauraron malam yana cewa duk Allah ya tsare ya kaɗe da wani mutum zai yi taɓargazar ya yi lalata da ɗane. Ka buɗe baki kace wallahi sai ka kashe shi.
Lallai sai ka kashe shi.
To na yi haka aka maka Allah. To yanzu aka maka Allah, shin ni tambaya ta gare ka.
To.
Yau aka maka Allah, da zaka ga wani mutum wanda ya buɗe wandon ɗanka ƙarami aka maka Allah ya kama al'aura ce. Yana sumbata. Da Allah aka maka Allah, mi a hukuncin da zaka wa wannan mutum? Da wannan suna za ka kira ne?
Ga shari'a ana kira na ɗan liwaɗi. Ga shari'a in ka sumbanci al'aurar wani ana kiran ka ɗan liwaɗi.
To ni ban sani ba gaskiya. Ka san ba a karama kalla ɗalibi nake, ban sani ba, sai ka bani amsa.
To ba a kira ne ɗan liwaɗi.
In an ga yana sumbuntar zakarin ƙaramin yaro.
Wanda an ka ga ya sumbanci zakarin ƙaramin yaro ba a kiran su ɗan liwaɗi.
To a karama kalla ni za a kira ne?
A'a, sai a tambaye shi da wani dalili yake yi.
Ta mallan kenan yanzu mutum ba a yanke abin da na fahimta kenan.
To.
Karina ta hali ba ta nuna cewa ɗan luwaɗi na.
A ko alama ba ta nuna
Yanzu aka maka na san akwai abubuwan da hukuncin shari'a ana dibin karina.
Eh, ƙwarai.
Yanzu misali in na zo na tarar da mutum cikin loko, mutum kwance cikin jini.
To.
Yana riƙe da yuƙa.
To.
Kaga karina hali tana nuna mi shi yayi kisa.
Eh, amma ba dole kuma ya zama mai kisan ba.
To yanzu kenan aka maka Allah don mutum ya kama zakarin yaro yana tsutsa ya sumbunta ba ka ce mai ɗan luwaɗi?
Ba a ce mai ko da wargi da ga shari'a ba a ce mai ɗan luwaɗi ko da wasa. Ko alama ba a ce mai ɗan luwaɗi ba, zai zan ɗan luwaɗi ba. Sai ya ɗauki zakari na yatsa cikin duburar yaron nan, to sannan ya zama ɗan luwaɗi.
Ta karama Allah. Kuma
wanga zakari ake yi, luwaɗi da zakari ake yi, ba da baki ake luwaɗi ba.
Eh, to aka maka Allah ba ganin ba na sani aka
Yanzu Yanzu misali, a san inda kabila tana da baki inda taka iya tsayawa. Kai na ka zo ka iskan ma mutum da mace ba mata ce ba, ba yar uwa ce ba, cikin ɗaki kulle. Sai da ma an ka balle gambu sannan an ka samu shiga cikin ɗakin sun kulle. Ko da an ka zo an ka iskan mai shi tsirara ita tsirara. Ga ta kwanci ga shi samanta. Ni za ka ɗauka da za ka kira shi mazinaci?
Yana kwance samanta.
Samanta ga shi kwanci ga kowanne tsirara. Kuma ɗakin ga sai da ma an ka balle gambu ruhi yake sun kulle. Ko da kun ka shigo kun ka balle gambu kun ka shiga iskan mai samanta. Ga shi samanta, ga shi tsirara, ga shi tsirara, ga shi samanta. Kana kira ne mazinaci?
Ba zan kira shi mazinaci ba.
Don me?
Don ban cika sharuɗin nan na a kira shi mazinaci ba.
Eh, a tatta annabi a sharuɗa a ce mutum mazinaci.
Ya zan ka kama su
Turmi ta ƙarya.
Turmi ta ƙarya.
Zakari ne cikin al'aura, to shi a sharaɗin luwaɗi.
To a karama kallon tambayar da nake son
Luwaɗi sai in ka kama sai ka ga al'aura sai cikin duburar yaro sannan yayi luwaɗi.
Yanzu a karama kallon.
Luwaɗi shaƙiƙi ne na zina.
An ƙara min kuma na ji daɗi shi an daɗin tambayar malamai a karama kallon. An ƙara min ilimi abin da nake son in ce a nan malam.
To.
Shin yanzu shi wanda da ka kama cikin ɗaki a karama kallon aikin alheri na aka aikatawa?
To. To wallahi ban sani ba, yanzu sai a tambaye shi mina na ya kai.
A karama kallon
Ko bari mu kaddara ma sheri yayi.
To yanzu a karama kallon wanda na gani yana sa zakarin yaro cikin baki ne yana tsutsa.
To.
Ina aikin alheri na kai.
A to wannan ya danganta shi a abin da kuma ka su tsaya ku kwantar da hankalin ku ku gano.
To a karama kallon.
Ko waɗanne jama'a suna da tasu al'ada.
Ko waɗanne jama'a suna tabbas, ko waɗanne jama'a suna tabbas.
Da wannan.
Na yadda kowace jama'a hatta Kano akwai bambancin al'ada.
Yanzu misali. Ma'adalla, to balle tsakanin Sokoto da Saudi Arabiya.
Haka ne.
Da Laraba ko waɗanne suna tasu al'ada.
Haka ne.
Abinda adda kyau ga al'adar ku shi adda muni ga al'adar wasu.
Haka ne.
Wani abu da kun ka muna na ku da taku al'ada su ko shi adda kyau ga al'adar wasu.
Haka ne.
Bari in baka misali. Wata rana na ta gidan wani aboki na sai ya fitar da talabijin nan ƙofar gida muna kallo. Sai.
Sai ya samu na ƙasar lokacin na irin ƙasar bidiyon nan ne mai tsari. Ya samu na bidiyo na Ahmed Deedat. Ahmed Deedat yana muƙabala da wani babban Kirista. Ana kira ne Dr. Shorosh. A Amerika an kai muƙabalar. Game da kare sai irin yadda Ahmed Deedat ka muƙabala da Kirista.
Na sani a ƙaramar kalla.
To shi ne sai mutane sun ka zo sun ka tsaya suna kallo, sai wani dattijo nan. Ƙasa Ahmed Deedat coat gare shi da shadda da coat, sai ya aza ya kulla haka.
Haka ne.
Ahmed Deedat yadda jawo ayoyin Qur'ani, sai wani dattijo, sai dattijin ga ya ce, "Ah, ga mutum kafiri amma yana karatun Qur'ani."
Saboda shi kawai
Kana ji ya ka jiya. Yace ga mutum kafiri amma yana karatun Qur'ani. Sai ka da baki ce ba ko ce ba kafiri ne, yace ba kafiri da ba tuwaji ne ba.
Tun da saba ma al'ada.
Madalla, kaga shi abin da ya al'adanta tango da wando da
Da malam malam har da rawani inda
shi inda duk ya ga mutum da coat, abin da ya ɗauka kahiri na.
Haka ne.
Don haka tun da Ahmed Deedat ya yi zanzaro ya sako shi, abin da ka ɗauka kahiri ka yanzu shi bai san bambanci ne da wannan da ya ka muƙabala da shi ba.
Haka ne a karama kallahu.
Shi yasa dai ji ayi Qur'ani hitowa ga baki dai ce ga kahiri amma yana karatun Qur'ani.
Yana karatun Qur'ani, haka ne.
Madalla, to kaga to abin da kun haka sa fahimta kenan.
Eh, a karama kallahu.
Waɗanda sun ka zo na ƙasashen Laraba suna ba mu labari, don ni iya kaɗa da su in zo in yi hajji ko umra in dawo.
Ko mallan ya ce bai sake zuwa haji, ya ƙare.
A ban ce ban sake, in dai sai an yi mai allurar corona ba kuma zuwa.
Sharadin da ka sa yawa.
Madalla, madalla. Madalla. To suna ba mu labari in mutum yawa magabacinsa laifi. Kamar ukawa ubanka laifi ko malamin ka, duk da wani wanda an gaba gare ka. To daga cikin hanyoyin ba hankuri sai ka zo kana gama ka kama gemun sa kana ja.
Kana jan gemu ne.
Madalla, to jan gemun nan shi zai sanya ya zuciya ta shi ba hankuri. Yanzu Allah sakuta in mutum ya kama gemun uba ne ya ja.
Eh, da al'ada ta Sakkwatawa ya yi kuskure.
Bayan kuskure ya kama kai da abin ga don cewa za a yi.
To an nufi.
Madalla.
Cewa za a yi ya hito na hito da uwa.
To abin da ku ba ku gano ba kenan.
Eh, sai a karama suna ta al'ada.
Ku waɗanne mutane da nasu al'ada.
Yanzu
Yanzu misali hadisai sun tabbata.
Eh, sai a karama kallah.
Ko ma a ce al'ada ne ta Laraba misali. Sumbanta in an ka daɗe ba a haɗu ba.
Suna sumbanta.
To in an ka haɗu sai a rungumi juna a sumbanci juna.
Amma kumce da kumce a karama kallah ba su sa da baki. Dan
Kai ba da in kai ka.
Yawwa.
Ko ina sai in nuna maka yadda al'adun suke.
Haka ne, suna da bambanci.
Wannan matsala ce ta al'adar mutane.
Na fahimce Haka ne.
Ku waɗanne da tasu al'ada, kai abin da ka gani ba daidai ba.
Yanzu a karama Yanzu mallan da ka takaita min yanzu na fahimce ka cewa tabbas akwai bambanci tsakanin al'adunmu da al'adun hatta mutanen Kano bare Larabawa da ba kabilan mu ɗaya ba.
In ka bincike al'ada. Larabawa,
To yanzu aka maka Allah kenan yana daga cikin al'adar Larabawa tsutsar zakarin ƙananan yara.
To sai ka tambaye su.
To kaga aka maka Allah
In sun ce i, ni kaga in na shishigi na faɗa ma ni babu ruwa na da su illa in yi aiki haji ko umra in dawo.
Ni kaga aka maka Allah. Aka maka Allah ina ganin ka fi ni cancanta ka sani.
Ban san me al'adar su.
Tun da kaga kai ka dan bani labarin sashen wasu al'adunsu. Akan maka Allah Yana cikin al'ada ta Balarabe kuma yana cikin abin da shari'a ta yadda.
A to ina baka labarin abin da na sani. Na baka labarin abin da na sani, na san komi na Larabawa.
A'a, ba sharadi na kasan komi ba.
Na faɗi abin da na sani, in na ƙara ba gaba ga abin da ban sani ba na yi shishigi.
Eh, ka yi shishigi. To yanzu aka maka Allah ni abin da kusa in tambaye ka.
To.
Yanzu aka maka Allah da shari'a da mutunci da al'ada sun yadda ka kama zakaran yaro kana tsutsa da sunan wasa ko wani abu?
Sosai, in hadisi ya tabbata annabi ya yi haka nan sai mutum ya halatta.
A kara maka Allah yanzu kenan ni in na kama zakarin ɗanka ina tsutsa babu matsala?
Sosai, in hadisi ya tabbata ba.
Malam, bindigar nan taka naka tsoro wallahi.
In na gane ka a wannan, in na gane ka ai ba ma zan yi kayan sunna ta annabi in hadisi ya tabbata.
To yanzu a kara maka Allah wannan hadisin da shi a kara maka Allah Allah ya saka mana alheri.
Ya ba ma ɗibo. Abin da hadisi ya
Ni abin da kuka fahimta a kara maka Allah.
Ya ka jiya.
Ina jin ka.
Duk abin da hadisi ya tabbata mu gare mu, in dai hadisi ya tabbata.
Duk abin da hadisi ya tabbata.
To in kai yi shi ba kai laifi ba gare mu.
Akan maka Allah ko da abin da ya saba ma nassan Alqur'ani, ya saba ma sunna mutawatira, ya saba ma
Misali. Ai hadisi in ya tabbata, duk hadisi ya ta yana yiwa hadisi ya tabbata kuma ya saba ma nassin Qur'ani.
Sosai sosai ku.
Yana yiwa hadisi ya tabbata kuma ya saba ma sunna mutawatira.
yana tabbata Haka ne akan maka Allah ɗaliban da nake baka misali.
To ba da misali.
Yawa, Shehul Usaimin ya yi littafi, ya yi sharhin na wannan Nazmul Baiquniya. Ciki ya kawo cewa akwai hadisi na Sahihul Bukhari wanda yake cewa ranar lahira bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta.
Cikin wuta akwai sauran gurin da ba zai cika ba. Sai Allah ya halicci wasu mutane, sai ya ɗauke su ya saka cikin wutar jahannama. Shehu Usaimin ya ce, wannan hadisi da Buhari ya ruwaito, ciki ne akwai jingina ma Allah zalunci. Saboda wannan hadisin ya saba ma ma ulima min addini daruratan. Saboda mi yace ya saba ma Alqur'ani. To akan makalla kuma na san duk hadisin da ke cikin Buhari hadisi na ingantacce. Kuma ga abin da Shehu Usaimin yake cewa.
A'a, a'a, a'a. Shi an kuskuren daga kaga wani kuskure na haka.
To akan makalla.
Cewa duk abin da a cikin Bukhari hadisi ne ingantacce ba haka yake ba.
To akan makalla na ji ɗalibinka Malam Bashir Ɗanhili ya ce duk wanda ya musa cewa duk abin da ke cikin Buhari ingantacce na gaba ɗaya zindiki na.
A'a, a'a, ba haka nan na ba.
To yayi kuskure shi mallam.
Ba duk abin da a cikin Bukhari a ingantacce ba.
Ta akan makalla.
Akwai hadisan da Imam Bukhari ya kawo su mu'allaqat. Mu'allaqatul Bukhari. To malamai sun kasa mu'allaqat na cikin Bukhari da Muslim gida biyu. Akwai waɗanda ya zo da su yanke.
Da siga jazmi ilan qala.
Jazmi, madalla.
Akwai wanda su da siga ta tamriri wa yuhka wa yuqalu wa yarwa.
To kaga
Na san wannan Shehu Abdullahi wanda ya ce wajen muta'alliqul ladal Bukhari. Akramaka Allah cikin Misbahur Rawi. Na fahimce ka wallah.
To kaga akwai waɗanda ya zo da su da siga ta tamridi.
To akan maka Allah wanga bai cikin mu'allaqai na Buhari da isnadi Buhari ya kawo shi.
Waɗanda ya zo da su siga ta Ta tamridi.
tamridi.
Waɗannan babu wanda ya taɓa cewa sun inganta.
Ta.
Don haka ra'ayin cewa duk abin da a cikin Bukhari ya inganta wannan ba daidai wannan magana take.
To akan maka Allah wanga hadisin da nake ma magana wanda Shehu Usaimin yayi nakadin sa. Ba da siga ta ba mu'allaki Buhari kawo shi ba, musnadi Buhari kawo shi, ya kawo isnadi ne.
To
Shehu Usaimin ya ce to ni dai cikin littafin Shehu Usaimin in ka diba shahi na 26 sharhin da yawa.
Gana magana Buhari ka ce min Shehu Usaimin hadisin za ka gano min cikin Bukhari.
To zan gano ma shi don yanzu ban tare da Sahih Buhari, amma ina haɗa ma yanzu abin da min nakalto daga Shehu Usaimin.
A'a, a taɓa tun Usaimin. A ka gano cikin Bukhari.
Usaimin Akan makalla Usaiminu mallami na san mu'tabari. Kuma na san Yana kuskure amma bai wa Buhari ƙarya.
yana kuskure ko baya? A shakai ko ƙarya daban kuskure daban. Yanzu ne kuskure na ƙarya
yanzu wanga hadisi akan maka Allah dan nan zuwa marita sai na gano ma shi cikin Buhari insha Allah.
To
bancin shi akan maka Allah.
Yayi.
A Sheikh Nasiruddin Al-Albani.
Ai wancan magana ta tsutsar zakari ba sai ta ƙetar ruwan.
Eh to muna magana tsutsar zakari yanzu akan maka Allah nace kenan ni in ka kama ni ina tsutsar zakarin ɗanka akan maka Allah na yi sunna kenan in dai hadisi ya tabbata.
Hadisi ya tabbata ni Bello ya fa yana da hadisi ingantacce daga manzon Allah cewa ya halatta zakari.
Annabi
Wallahi tallahi in na kama kana sumbanta zakari da ni har iya ba ma zani.
To akan maka Allah yanzu wannan hadisin da muka magana kai ne.
To.
Na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbata zakarin sayyidina Al-Hasan, wata ruwaya sayyidina Hussein.
To.
Hadisi na wanda na san malaman sunna sun yi saɓani bisa ga inganci ne. Saboda rawin da a cikin na wannan Qabus ibn Abi Zabiyan.
To.
Wasu malamai an yi saɓani wurin ko sun ce sika na wasu sun ce da ifi na. To akan makalla ala kulli halin waɗanda sun ka tafi cewa shi Qabusu hadisi ne hasani na. Kamar yadda wannan Alhaitami Alhafiz Alhaitami cikin Majma'uz Zawaid yace shi Qabus hadisi ne hasani na. Kuma Shaukani cikin Nailul Awtar ya ce shi ma Qabus hadisi ne hasani na. To akan makallawa ina ganin yanzu bisa ga tasiri na waɗanga magabatan. Yanzu kenan zan iya aiki da wanga hadisi in kama sumbunta ina tsutsar zakarin ƙananan yara kuma kana ganin
ko alama ba ka iya yi saboda sun yi kuskure su waɗannan da ka kira magabatan.
Sun yi kuskure.
Da Haitami da Shaukani sun yi kuskure na inganta hadisin, sun sani waɗanda sun kahi su sun da'ifanta hadisin, sun sani.
Akan makallahu.
Waɗanda sun kahi su sun da'ifanta hadisin.
Akan makallahu bancin su akan makallahu cikin magabata. Na san da cewa akwai saɓani ana samun haka, wasu su rauna na wasu su inganta, kuma mu hujja muka dibi. To amma akan makallahu shin tambaya ta ana istinbadin hukunci daga cikin hadisi da ifi? Saboda wanga ba a yi. To akan makallahu na samu cikin magabata irin Alhafiz Ibn Qudama Alhanbali cikin Almughni nashi.
Yana cewa an karɓo wa an zuhuri wal auza'i la wudu'a ala massi zakari sagiri. Babu arwalla bisa ga shafa al'aurar ƙaramin yaro. Yace saboda ni la'annahu yajuzu masahu, saboda yana halatta a shahe shi. Yace wan nazar ilaihi, kuma ya halatta a kalli al'aurar ƙaramin yaro. Yace wa qadar ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas an ruwaito. Na san akar maka Allah matsayina na ɗalibinka ana kawo harafi na qad don ta'kidi da magana a ƙarfafa ta. Ba za ka kawo labarin ƙanzon kurege da ƙa'ida ta larabci ka sa mai qad ba. Yace daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qabbala zabibatal hasani, annabi ya sumbunci zakarin sayyidina al-hasan walan yatawadda, bai sake mai da arwalla ba. Wannan kenan. Sai mallami na biyu, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma cikin littafi ne na wannan Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 21 shafi na 52. Shi ma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ce wa qad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Taymiyyah ya ce wa qad, tabbas haƙiƙa annabi ya kasance yuqabbilu zabibatal hasan, yana sumbunta zakarin sayyidina Hasan. Kaga akar maka Allah in waɗancan sun yi bisa ga kuskure, to su waɗannan manyan magabata irin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, irin Al-Hafiz Ibn Qudama, a ce sun yi istinbadin hukunci daga hadisi da ifi, kai daga hadisi maudu'i kamar yadda ma wasu ka cewa. To akar maka Allah waɗannan magabatan ni za mu ce akan su?
Duk sun yi kuskure. Ibn Taymiyyah ɗauke shi matsayin kuskure ƙwarai kuwa. Ibn Taymiyyah yana kuskure ko bai yi?
Ibn Taymiyyah akar maka Allah an yadda yana kuskure.
Ibn Qudama yana kuskure ko bai kuskure?
Suna kuskure kenan, wanda duk kuskure na son hagina
Duk kuskure ne. Da dukkan gina, da dukkan gina akan daba mai rauni, gina ka ba za ta tsaya ba.
Haka ne. To kenan akar maka Allah
Asalin magana duka dai game da hadisin can ne. To hadisin magana ta ƙarshe wanda malamai sun karin jayar shi ne hadisin bai tabbata ba.
Bai tabbata ba.
Kaga ashe duk gina da za ka yi bisa gare shi, ka yi gina ne bisa ga daba wanda ba ta da ƙarshe, don haka gina ka ba ta tsayi, roshewa za ta yi.
To yanzu kenan akar maka Allah hadisin bai tabbata ba.
Bai tabbata, mu gare mu bai tabbata ba.
To dama akar maka Allah ina ganin shi Sheikh Abdul Jabbar kamar yana kawo shi na shi ma don ya kore shi ba don ya tabbata suwa ba.
A'a, amma domin ya soki ahli sunna dai, ya soki hadisan manzon Allah.
Akar maka Allah mallan.
Domin ya soki hadisan manzon Allah shi yasa ya kawo shi ai.
Akar maka Allah
cikin ƙarerayen da aka yi ga abin da an kace.
In yi tambaya mallan.
To dibo gare mu ahli sunna abin da ya tabbata hadisin bai inganta ba.
To akar maka Allah ba ha ganin shi na sani mallan Allah na gani cikin zuciyata na yadda da adalcinka. Saboda shekarun baya lokacin da an kana Sheikh Abdul Jabbar shi a Sokoto, kayan maganganu na adalci waɗanda na sani, na san akwai tun wannan lokacin, na san ka san shi, ka san fahimtoci ne, amma ka daure ka yi adalci. To mujayi ai wannan lokacin ka yi adalci na cewa ko Kirista an ba shi dama ya shigo, wanda na san da yawa da na san da yawa, na san ina mallan da na yi da magana, na san da yawa daga cikin ƴan izala, na san da yawa daga cikin izala ba su yawa mana Abdul Jabbar wannan adalcin, amma kai saboda na san kana da hasken zuciya kai wannan adalcin.
na da kowa
To za ka maka Allah in man ka gina bisa ga adalci, shin ba ka ganin Malam Abdul Jabbar na ɗaya ya kawo hadisin da ya kudu, sannan ya gina fahimta tana bisa ga fahimtar waɗannan magabatan da suna gabata?
To in ka ai ka bai yi komi ba, ya kore abin da dama korarre na mu gare mu.
To shi to
ya kore abin da yake tabbatacce na mun yadda da hadisin, to nan zai kawo shi sai ya kore. Amma tun kahin ya yi magana mu mun kawa da suka hadisin, mu Ahlus sunna mu mun kawa da suka hadisin, mun ce ba mu yadda da shi ba.
Shi ne ce akar maka
To in ka kawo shi kuma kai mana hujja akai ne kace ai daga kurakuran mu gashi, kaga kai adalci ba.
Yanzu akar maka Allah ai kace wannan yana cikin kuskure na Ibn Taymiyyah, yana cikin kuskure na Ibn Qudama, yana cikin kuskure na Shawkani, yana cikin kuskure. To ba ka ganin shi wannan Abdul Jabbar ki wannan kuskuren na nasu ya ɗauko ya gwadi don kada wasu su ruɗu da wannan kuskuren nasu?
A'a, ba haka yadda ya tsaya haka nan dai. Ai ita yayi amfani da ita yace an ce manzon Allah dan lawadi ne.
A bai ce ba, bai ce an ce manzon, bai ce bai
Haka yace.
Ya ce dai sun jingina ma manzon Allah mummunan aiki.
A'a.
To aka maka Allah
ba ya yi maganar lawadi.
To ban ji haka ba gaskiya.
To ya faɗi.
To akan maka
Ya faɗi, ya yi maganar lawadi, yace an jingina lawadi ga manzon Allah.
To kaga yanzu kenan bis wancan kuskure na nasu Ibn Taymiyyah ya samu Abdul Jabbar yawan kuskure.
A'a, kuma shi ko wannan nashi shi ra'ayi ne. Ibn Taymiyyah ya taɓa cewa manzon Allah ɗan lawadi.
Akar maka Allah, bai adalci.
Ya ayyuhal ladzina amanu la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Akramaka Allah, duk abin da ya sa kawwa Ibn Taymiyyah uzurin shekara 800 tsakanin ƙarshe. Kawwa Ibn Qudama shekara 800 tsakanin ƙarshe. Kawwa Shaukani shekara 600. Kawwa sauran magabata cewa kuskure na sun kai tare da baka san uzurin su ba. Ban cewa Ban ci a kar makalla zan cewa baka san da magana ba saboda ɗalibin ka.
wannan uzurin su. Na san uzurin su.
Ya uzurin su
mallam? Ban san uzurin su ba. Uzurin su na hadisi shi sun kai hujja da
To shi ma uzuri ne akar makalla wanga hadisi
na da wani abu wanda ba hadisin ba.
Shi ma akar makalla ko
ya ka jiya. Suna da wani abu wanda ba hadisin ba.
Ba su da wani abu wanda
shi dai ne. To hadisin bai tabbata ba.
To shi ma akar makalla sai a mai wannan uzurin cewa
da kai a kai ko ai shi bai tsaya inda sun ka tsaya ba. Yanzu Ibn Taymiyyah da ya kawo ya ce an jingina liwaɗi ga manzon Allah.
Yanzu akar makallahu in ce Malam Bello Yabo yana kama ƙananan yare yana tsutsar zakarin su, don Allah ya mi wani saƙo nika son in isuwa cikin kunnuwan masu saurari na.
To masu saurari ka sun kasu kashi biyu. Akwai masu ilimi, akwai jahilai. Masu ilimi na shari'a ba za su taɓa kawo cewa Bello Yabo ɗan liwaɗi ba ne. Don sun san ƙa'idar liwaɗi kamar wanda ne ma bayani. Ƙa'idar liwaɗi sai an ga zakarin mutum cikin dubura yaro.
Yanzu in ce an jingina mu Mallam Bello ya ba mummunan aiki a kan makallahu, an jingina mai mummunan aiki.
To.
Na yi kuskure.
To kaga wannan kuma daban da cewa Bello ya ba ɗan liwaɗi ne.
A kan makallahu. Magana ta ƙarshe wadda na so, malam ya ce duk hadisin ne inganta a kan makallahu. Matsayina na ɗalibinka na ilimi.
To.
Hadisan nan ba suna da yawa waɗanda suka inganta, kuma magana ta tsakani da Allah suna ɗauke da matsalar da tawilin mai tawili ba zai ƙwace mu daga gare su ba.
A'a, ko alama wannan ra'ayinka ne.
Eh.
Wato abin da
ba da dama mallam, ka bani dama in magana sai in saurare ka, ɗalibinka ne. Akan makallahu. Yanzu na san cikin Sahihul Bukhari. Can ka san wancan na kama hadisin ka ce mu'allakai ce ma bai cikin mu'allaqat na Buhari. Yana cikin hadisai waɗanda Buhari ya kawo
ko bari na ƙara bayani ba, ai ba mu'allaka sai da matsala ga Buhari ba, akwai waɗanda ya kawo kun ba su cika sharaɗin su da shi Buhari.
To ya kawo
yana da cikin abin da sosai ko. Ya kawo hadisai cikin Bukhari amma kuma ba su cika sharaɗinsa ba shi Buhari.
Akwai misali akan makalla, akwai misali na hadisin da Buhari ya kawo da isnadi kuma bai cika sharaɗin Buhari ba.
Sosai ko.
Saboda ni abin da na sani akan makalla da farkon littafi har ƙarshe babu inda Imamul Buhari ya ce wanga shi a sharaɗin Buhari. Mallamai na sun ka bibiya sun ka ce to muna ganin
ana aiki da maganar su ko ba aiki da maganar su?
Ana, amma kasan sun gine ta ne akan zato ba bisa ga yaƙini ba.
Shi ba bisa ga zato
ba. Yanzu akan makalla kana kawo min inda Imam Buhari ya ce na gina littafi na bisa ga sharaɗin kaza.
Sanin hali ne, sanin hali ne.
Akan makalla magana ta dawo kenan. Karina sun ta ba. Ba bisa ga yaƙini ba.
Ba ƙarina ɗaya
Yanzu akan makallawa akwai inda Imam Buhari ya ce na gina littafi na bisa ga sharaɗin kaza.
A sosai ko.
To akan makallawa a ƙare ni sani ɗalibin A ƙare ni sani.
sosai sosai.
Ina ji
sosai. Ya faɗi sharuɗin da ya gina littafin sa aka yi.
Da cikin Sahih Buhari.
Eh sosai. Tun da sunan littafin zaka fahimci sharuɗin da ya sa ai.
Ta akan makallawa. Sharaɗi na
Jami'ul Sahihul Musnad. Min ahadith Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
To Aljami'u akan makallawa.
Aljami'u ba
As-sahihu mun san shuruɗu na sahihu.
As-sahihu. Al-musnad ba da.
To akan makallahu in muka samu hadisi ya cika sharaɗin sahihi.
To.
Ya kuma gashi musnadi.
To.
Cikin Sahihul Bukhari.
To.
Kuma mun ka samu wani cikin magabata ya ce hadisin ga ya ba daidai yake ba. To ya zamu yi kenan?
Ya ga ba sahihi bane. Kin maganar malamin nan da ya ce ba daidai yake ba in ta tabbata to ya nuna hadisin ba sahihi ba.
Yanzu kenan dai taƙaice akan makalla cikin Sahihul Bukhari akwai hadisan da Buhari ya kira su sahihai bisa ga sharadi ne amma ko ba su inganta ba.
A ban ji haka nan ba.
To yanzu kamar hadisin da an ga cewa Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri.
Rikicewa ce kai eh.
Akan makalla Malam Abubakar Gumi wannan hadisi ya cika duk sharadin da Buhari ya sa.
To madalla.
Kaf sharadin da Buhari ya sa, amma Allah ya ji Malam Abubakar Gumi. Ya ce duk wanda ya ce awa annabi an wa annabi sihiri. Kahiri ne hukuncin sa da ne kenan Buhari kafiri da wurin shaɗa Abubakar Gumi.
To ka gani yanzu ya za mu ɗaukar maganar nan ta Mallam Abubakar Gumi?
Ba ku ɗaukar ta.
Nice ya za mu ɗauke ta, ya za mu ɗauke ta mu gare mu Ahlus sunna mi an matsayin wannan magana ta Abubakar Gumi.
To aka maka Allah kuma ka saurare.
Matsayin ta kuskure, Mallam Abubakar Gumi malami ne amma yana kuskure ba masumi bane.
Yanzu kai wurin ka akar maka Allah an wa annabi sihiri har hatta ya bayyana ilaihi annahu ya aikata ko bai aikata Annabi ya dimauce.
Sosai, na yadda da wannan magana. An to kai kace ya ɗiba.
A'a, haka an ka ce.
Ai abinda ba ku
Yanzu akar maka Allah mallam Bello Yabo yana sabbatu. In ce mallam Bello Yabo bai ma san abin da yake aikatawa ba. Babu buƙatar ko sai na ce ya rikice akar maka Allah.
Babu wanda ya ce
Yanzu akar maka Allah in ni ce malam Bello Yabo a lokacin da an ka bashi kujera ta SA. An bashi kwangila. Ya ɗibi kuɗi. Don Allah sai na ce malam Bello Yabo ɓarawo na.
A sosai ko sai ka ce ɓarawo na ya ɗibi kuɗi, ai akwai dalilin da
Akar maka Allah, akar maka Allah, alaysa al-ibratu bil ma'ana la bil lafz, ba haka kuka karanta mana ba? Inji malaman usul fiqh.
A to ai waɗannan ƙa'idoji na usulu ba kullum ake ɗabbaka su ga kowace matsala ba. Shi wato yana daga cikin kurakuran da kuka aikata ba.
To akar maka Allah, ni abin da fahimta yanzu.
Yana cikin kurakuran da kuka aikata.
Akar maka Allah, In ni ce malam Bello Yabo ya ɗibi kuɗin gwamnati. To kuma kuɗin nan na gwamnati ba bisa ƙa'ida ɗibe su ba. Na kira mallam Bello Yabo da ɓarawo. Kowa haka da cewa ɓarawo.
A ko alama.
Ko alama mallam.
Ɗiba kuɗin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, ba sai sata ta sa a ɗiba kuɗin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba.
Akar maka Allah.
Yanzu ni ya ka jiya. Ni aiki na shine a ni accountant nake.
Accountant.
Muna da dokokin da muke kira financial instructions.
Financial instructions.
Instructions. Ƙa'idoji na kuɗi, abin da ya shafi kuɗi. To ga ƙa'ida ta kuɗi ba akwai abin da aka ce ma budget ba?
Na sani akan maka Allah.
Yanzu misali an yi budget. Ma'aikatar gona an ce an ba ta biliyan kaza. Ma'aikatar ilimi an ce an ba ta biliyan kaza. Ma'aikatar lafiya duk ba suna cikin ma'aikatan da gwamnati ba?
Haka ne akan maka Allah.
Madalla, to sai an ka taho. Kuɗin da an ka sa an ka yi iya makin ga ma'aikatan lafiya. Sai an ka gano daga baya ba su isa. Sai an ka gano kuɗin da an ka iya makin.